Coat of Arms, wato Tambarin ƙasa ko kuma Tambarin Najeriya, wata alama ce da gwamnatin ƙasar nan ke amfani da ita a hukumance a matsayin hatimin ƙasar. Tambarin ƙasar, wato Coat of Arms, na ɗauke da hotunan abubuwa mabambanta da suka haɗa da mikiya daga sama da ke nuni da ƙarfin ikon Najeriya, sai fararen dokuna biyu a gefen hagu da na dama da ke nuna martabar ƙasa Najeriya. Hakanan akwai wani zane fari mai kama da Y wanda ke nufin manya-manyan kogunan Najeriya, wato kogin Neja da na Benue. Sai baƙin zanen da farin mai kama da Y yake kwance a kansa da ke nufin albarkatun ƙasa da Najeriya ke da shi. Sai koriyar ciyawa da ke ƙasa da ke nuna arzikin ƙasa Najeriya, sai kuma jar fulawa da ke kan koriyar ciyawar. An zaɓi wannan jar fulawar ne domin ana iya samunta a ko'ina a sassan ƙasar nan. Taken tambarin ƙasar shine Unity and Faith, Peace and Progress, ma'ana haɗin kai da imani, zaman lafiya da kuma ci gaba. A gwamnatance akwai tambarin shugaban ƙasa da shi kaɗai yake da ikon amfani da shi da kuma tutarsa mai launi huɗu da suka haɗa da ja, shuɗi, fari da kore. Shi ma mataimakin shugaban ƙasa yana da nashi tambarin na musamman. Sai na majalisar dattijai, wanda ita ce mafi girman majalisa a ƙasar. Sai tambarin majalisar wakilai. Jihohi da dama a faɗin tarayyar Najeriya na da nasu tambarin da suke amfani da shi na musamman. Misali, wannan shine tambarin jihar Abia. Ga kuma tambarin jihar Adamawa da ke a shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan. Ga na jihar Akwa Ibom da ke a kudu maso kudancin ƙasar nan. Jihar Bauchi ma ita ma ba a batta a baya ba, ga nata tambarin. Jihar Benue da ke a yankin arewa ta tsakiya ita ma tana da nata tambarin kamar haka. Sai jihar Ebonyi da ke a kudu maso gabashin ƙasar nan da ke da nata tambari irin haka. Ga kuma na jihar Edo da ke a kudu maso kudancin ƙasar nan. Wannan shine tambarin jihar Enugu da ke a kudu maso gabashin ƙasar nan. Imo ma da ke a kudu maso gabashin ƙasar nan ga nata tambarin. Ga kuma na jihar Jigawa, Sabon Duniya, da ke a arewa maso yammacin ƙasar nan. Jihar Kebbi ma da ke iyaka da jihar Sokoto ga nata tambarin. Cibiyar fice ta ƙasa, wato jihar Legas da ke a kudu maso yammacin ƙasar nan, ita ma ga nata tambarin. Sai jihar Nasarawa da ke a arewa ta tsakiya da ke da nata tambarin kamar haka. Jihar Neja ma ba a barta a baya ba da ke a arewa ta tsakiya ga nata tambarin. Sai jihar Ogun da ke a kudu maso yammacin ƙasar nan da ke da nata tambarin kamar haka. Jihar Ondo da ke a kudu maso yammacin ƙasar nan ga nata tambarin. Ga kuma tambarin jihar Osun, Oyo ma ga nata da ke a kudu maso yammacin Najeriya. Sai kuma jihar Taraba da ke a arewa maso gabashin ƙasar nan da ke da nata tambarin kamar haka. Sai kuma jihar Yobe da ita ma ba a barta a baya ba. Sai jihar Zamfara da ke a arewa maso yammacin ƙasar nan ga nata tambarin. Wannan kuwa shine tambarin Turawan mulkin mallaka da Najeriya ta yi amfani da shi kafin ta samu 'yancin kanta. An fara amfani da tambarin ƙasar Najeriya, wato Coat of Arms, a shekarar 1975 bayan an yi sauye-sauye mabambanta. A hukumance dai ba a san wanda ya zana tambarin ƙasar ba. Ni ce taku har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin tarihin yadda wasu abubuwan suka samo asali na nan gida Najeriya.